Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Har yanzu dai kuna tare da nakun nan Musa Abdullahi mai sana'a. Yau ɗin nan za mu saka muku Tarkon Alƙali da misalin ƙarfe 8 na dare. Bayan haka ina kira ga 'yan uwana abokanan sana'a ta 'yan downloading wanda suka yadda da sana'ar kuma suka yadda mu gudu tare a tsira tare. Ina kira gare ku, ba muna yi don mu takura ku ba ne ba. Abokanan business ɗinmu ne ku. Wannan fasta ita ce ta Tarkon Alƙali. Za mu fara shi yanzu, Tarkon Alƙali. Wannan ita ce fastarsa. Ba mu hana kowane ɗan downloading ya tura fim ɗinmu don ya siyar ba. In ya yarda da kasuwancin, to ya zama yana da wannan fasta ɗin a kwamfutarsa. Kar ka zama kana tura mana fim ɗinmu kuma ba tare da wannan fasta ɗin ba. Bayan haka kai da kanka ka riga ka san hukuncin abin. Kar ka tura mana fim sai kana da wannan fastar. In kana neman wannan fastar, za ka ga lambar wayanmu a cikin fim, ka tuntuɓe mu ko ta WhatsApp ko ka tuntuɓi abokananka na sana'ar wanda ka san zai iya kama ko ciyamominku na faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Ka tuntuɓi na kusa da kai ko ciyaman ɗinku, ko kuma za mu riƙa tura muku wakilanmu da su kai muku wannan tallan fastar. Duk wanda ya je ce ya zo kame ba tare da ya zo muku da wannan fastar ba, to ba daga gare ni ba ne, yin kansa ne yana ban san zancen ba, ban san zancen ba. Sai mutum ya zo muku da wannan fastar. In kun ƙi siya kuma shine kuma daga baya ku da kanku kun san ba ku yi wa kanku adalci ba. Duk hukuncin da ya biyo baya, kar kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Mutanen faɗin Najeriya gabaki ɗaya, kamar mutanen Maiduguri, Jos, Bauchi, Katsina, Kaduna da kuma Damaturu, Yobe. Ku nemi ciyamominku don ku nemi wannan fasta ta zama muku ita ce kariya in kana da wannan fim ɗin a kwamfutar ka. Na gode, na gode, naku Musa mai sana'a. A sha kallo lafiya, Tarkon Alƙali.
Suna ta zagin Musa, shi ko ya ƙi cewa ko sai ya bar su da Allah, Allah ya masa kaya mai sana'a Musa. Wasu ne suke ta zagin Musa, shi na tadda shi ba ya zagin kowa. Za su je su kwana da haushin ka kaji Malam Musa. Kai ƙyale su kaji, kai ƙyale su, kar ka kwana da haushin su mai sana'a Musa. Makiya sun sako wuta ta kama, Allah ya sako ruwa ya karta.
Tarkon Alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali. Tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali.
Muna lafiya.
Lafiya, alhamdulillah. Mun gode Allah.
Madalla.
Yau
lafiya dai?
To baba, lafiya dai ba lafiya ba.
Lafiya ba lau ba.
To.
Yawwa, magana ce akan honorable, wato yaron wajenka.
Haka ne.
Yanzu baba a ce saboda Allah saboda Annabi babu inda ba mu shiga tallansa ba, ba inda ba mu kai saƙonsa ba. Kuma muka ci sa'a jama'a ta karɓe shi.
Gaskiya ne.
Aka zo aka zaɓe shi. Amma yanzu ba mu da iko mu ce ko a taimaki jama'a ko a yi wani aikin raya ƙasa, shi kenan sai ya buɗiɗɗike ba zai yi ba.
To gobe idan muna so a zaɓe shi, ta yaya za mu yi tallansa kenan?
Gaskiya ne.
To shine na ga cewa ya kamata in dai ɗan arziki ne, a je a gaya wa mahaifinsa, in ya gaya masa zai ji magana. In ba haka ba, nan gaba ba mu san abin da za mu yi tallansa da shi ba wallahi.
Ba lungu da saƙo da ba mu shiga ba a cikin garin nan. Amma daga ƙarshe ya baɗa mana ƙasa a ido. Kowa ya tashi gurinmu yake zuwa, wane ya mana kaza, saboda su mutane gani suke kamar yadda muke kusa da shi, kamar wani abu yake bamu muke ci, ba ma kulawa da su. Saboda haka muka ce ba wanda za mu zo mu gaya maganan nan direct wanda ya wuce ka. Domin kai in muka faɗa maka nan mun san ba wasa za ka yi masa magana. Kuma in kai masa magana ya gyara, to fa ya gyara siyasarsa. Mu ma ya gyara mu a idan al'umma. Shi yasa muka ce bari mu zo gurin ka, baba.
Do Allah, abin da nake so da ku, ku yi haƙuri. In Allah ya so da in dai ni na haifi wannan yaron, in Allah da zai sauya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Zan kuma same shi.
To shikenan, mun gode baba.
Mun gode.
In bai ji magana ku ba, ai ni ba zai tsallake ta ba. Duk mutumin da yake so ya gama da duniya lafiya, ya tafi salin alin, ya bi uwa ya bi uba, to zan samar.
Allah ya saka da alheri.
Ku yi haƙuri. Haka ake yi, ai ba haka ake rayuwa ba. Siyasa hauka ce, ka tsare kujera kuma ka ƙi taimakon wanda suka taimake ka. Bayan ka ɗauki alkawari za ka taimaki al'umma, za ka yi aiki tsakani da Allah. A ku yi haƙuri, an saba muku.
To mun gode.
Godiya miki.
Mun gode.
Mun gode.
Eh, mun barka lafiya. To madalla.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Ni na taɓa ganin ɗan majalisa irin wannan?
Kuma banda abinka. Dama dai irin wannan abun fa shine ba na so da irin sababbin 'yan siyasan nan. To ga ta nan ba ta fito.
To fa, a bashe? Yau kai ne a ƙofar gidan nan, kai da Lawali?
Ai dole ki gan ma ƙofar gidanki.
To me ya faru?
Yanzu dai in taƙaice miki magana, daga gidan su honorable muka fito. Mun yi ɗungurungun mun je mun samu mahaifinsa. Mun kora wa mahaifinsa irin rashin mutuncin da ɗansa yake yi. Mutane gaba ɗaya kowa sai kuka yake yi, baya taimakon jama'a, baya cika alkawari, ba abin da yake wa mutane in ba rashin mutunci ba.
Kai ma ɓata bakinka kake. Daɗin bai ji magana ba, bai yi ba, sai yanzu ne zai yi? Kar fa ka manta fa. Mutumin nan fa ya yaudare mu, ya yaudare ni, ya yaudare al'ummata. Ka gani? Sai da muka tsaya tsayin daka za mu mai aiki. Mutumin ne ya zo ya juyar da mu. Saboda haka mu yanzu babu wani maganarsa, maganarsa duk ta wuce. Saboda yana ganin yanzu ta lokacin zaɓe ya tunkaro, idansa da kunya, yanzu zai kuma zuwa ya ce wai zai fito takara, waye zai kalle shi?
Babu, babu.
Ka gani, ai ni ya saka a cikin kangi. Magana domin Allah.
Hajiya, wai na ce yanzu kuna nufin cewa duk da mun je mun kai ƙararsa wajen mahaifin nan nasa, kuna faɗar cewa ba abin da zai canja kenan?
To da ya canja? Yanzu zai canja ma? Ai sai dai ƙarya da yaudarar da ya saba, ita zai ɗora mar a kai.
To in dai haka dai hajiya, ni zan yi saurare, abin da muka cimma shawara shi za mu aikata. Domin ni ba zan iya yin ɗaukar ɗan takara irin wannan ba nan gaba.
Ni yanzu abin da na yanke, ɗan takara zai fito na kirki, mai kishin al'umma, mai sanya kyautata al'umma. Su nake jira da ni da jama'a ta mu rugunduma mu je mu mara mai baya. In kun amince sai mu zo mu tafi gaba ɗaya a runguma.
In dai har kin riƙe wannan alƙawarin, wallahi mu ma mun riƙe.
Mun riƙe.
Da gaske. Lallai kam ita za a yi.
To.
Eh.
Shine. Ni ma jama'a ta na ce su dakata tukuna.
A'a, ai yanzu duk umarnin da muka bayar muka yanke shawara akai, ai shi za mu bi.
Shine magana.
Kaga.
Shine magana.
Kar mu tsaya ɓata lokaci, hajiya muna jiran ki.
To shikenan.
Zo mu ƙarasa.
Ni ma fita zan yi dama.
To shikenan, to ba
Sai mun ji daga gare ki.
To shikenan, ai insha Allah za ku.
You're welcome. Yes, that is everything.
I'm fine.
You're welcome. Tell us, sit down, please. How is everything now?
Nice.
Fine. I hope you're okay.
I know, So
Okay. how are you doing the political thing? Like,
yes, Chief. Politics is about time. It takes your time, it takes your money, it makes you run around. So that is what we are doing.
Okay.
We are reaching out to people in the whole senatorial district, meeting people.
You're right. Yeah. Ada, please.
Yeah.
Oh, thank you, my dear. How are you?
How are you going about it?
Yeah, like I said, politics is time consuming.
Yes.
You have to move around, meet people, introduce yourself, let them know you, and then tell them what you do for them.
Kai kaman politician na yanzu nan ba na so. Saboda duk abin da yake faruwa a Nigeria, we know it.
Kamar yadda nake gaya maka, na shigo wannan al'amari ne na siyasa saboda in juya yanayin yadda abubuwa suke faruwa.
Okay.
Mutane masu zaɓe, talakawan gari su fara samun yadda ga shugabannin da suka zaɓa.
It's all right.
So alkawarin da nake muku shine ba zan ba da kunya ba. Ai zan je wakilci yankinmu ne. Kuma ina son yankin nan namu. Ba yadda za a yi in je a ce ban wakilce ku ba. Wakilci ne na gari zan muku in Allah yarda. And that is why I've made myself available.
Is that a promise, alkawari ne?
I am assuring you, alkawari ne, chief.
Ina ekwe m nkwa.
Kuma zan cika shi. Ana m ekwe gị nkwa ọfụma ọfụma.
Okay.
Gwa eze na ndị council na ọmụkwu. Kuma za ku gani a ƙasa.
No problem.
To kar ka ji ɗar ko a gaban sarki ka faɗa. Tell the Igwe I said. Do not that you heard, say I said. And I'm ready to say it before him and the council that I will not.
So if you are counting on that, I will give you a fair promise then, but make sure you don't disappoint our people.
No, no, no.
Because our people are tired and messed up with this politics.
Ihe m kwuru na m emezu.
I'm a high chief in that cabinet, and if I do I don't want you to mess us up.
know you, Chief. That is see No, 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 no.
Because so many people have messed up.
To, To, Chief, na yarda da kai, Chief.
Aga m eme. Don't worry.
Chief, I trust you, Chief. I know you can do it.
But don't disappoint me. Okay, yes. Mr. Madu, thank you very much.
Chief, I'll count on you.
It's all right, no problem.
Yeah, thank you.
Aga m eme ihe m ga-eme. Zan sai abin da zai yi.
Okay.
Kar ka damu.
To, godiya nake.
We will now know what to do about it.
Godiya nake, Chief.
Zan shiga palace ai.
Godiya nake.
Zai mu shirya ai.
Allah ba mu nasara, Allah ba mu nasara.
Ba komai. Amin. Na gode. To, Lolo. Ah, you here? Kina gyara kifin ne?
Eh.
Dama akwai rana a ɗan sa shi ya ɗan bushe ko?
Of course, of course.
Yes, please go. I'm just coming from the Eze's palace. You see, this Mr. Madu.
Yes.
Mr. Madu came, he's looking for the senatorial seat of our people. Came to solicit, yana so takarar senator. Kuma ya zo ya roke ni, dai in zama idonsa wurin.
Tarkon alƙali.
Taimake shi mu samu irin support na mutanenmu. Amma na gaya mishi one thing, shine wai ba ma so disappointment. Ya ce wai zai cika alkawari.
Exactly.
Shi na gaya mishi ya cika mun alkawarin nan.
Okay.
Kuma na ce to, in dai zai cika alkawarin bai da matsala. Kuma daga abin nan ne na to yanzu, na ce to bari in ɗan shiga gida.
Honestly, it's a good idea. Oh. It's a good idea. I love it. But the problem is, ka san Mr. Madu is a principled man. Zai yadda kuwa?
In bai yadda ba, ni ne idonsa palace ba. In bai yadda ba zan yi mishi kaca-kaca. Zan ci bura ubansa. Unless he's not my daughter.
Okay.
Senator in this Federal Republic of Nigeria. Zan ci bura ubansa. Why ne?
Me, I'm happy about
I will deal with him seriously.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
To, madalla. Lafiya dai ko?
Eh, to lafiya dai ba komai ba. Zuwa na yi taimaka min kamar inda Allah ya taimaka maka ka gaya ma honorable.
Eh, dan waje na kenan.
Eh, dan wajen ka honorable. Na tashi bikin jikata.
Allah sarki.
Sai sa rana ake, ana sa rana ana ɗaukewa. Mu kuma babu abin. Shine na zo ka gaya masa ya taimaka min dan Allah dan Annabi. Ko katifa ce.
Allah sarki.
A saya mana.
Allah sarki.
Saboda babu abin.
Kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri. Kin zo gurin masu abin, wai ƴar garuwa ta ga hadiri ta ce ga masu abin da kansu bara mu zubar da namu. Ki tashi yanzu ki tafi gidan honorable, ai yana nan. Ki kwantar da hankalinki.
To.
Kin zo gunda za a share miki kuka.
Kina ji na da kyau? Yanzu haka honorable yana gari ya zo. Hutun ƙarshen mako da yake zuwa. Ki je gidan ki ce ni na turo ki. Zai taimake ki, ya zama farin latusa ga mai bacci, dole sai ya taimake ki. Kin ji ko?
Zan je.
Yawwa, ki je.
To ai za a ban in shiga, ka san aka zo wajen ba a bari mutum ya shiga.
Idan kika je ki ce uban honorable ne ya turo ki.
In ce babansa dai.
To ki ce baban honorable ne ya turo ki, ai takun mala'ika daban da na aljan. Ki gaya musu haka. Kin ji ko?
To na gode.
Yawwa.
Na gode.
Allah ya rufa Allah ya taimaka.
Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Ki je zai miki.
To.
Ko bai shirya ba, ko bai ba shi da niyyar yayi, sai yayi.
To.
Ya saba faɗan ubansa.
To.
Mutumin duk da yake so ya gama da duniya lafiya ya saba iyaye.
Na gode, na gode.
Kwantar da hankalinki, ba sai kin kuka ba.
Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Dole ne in kuka, ina za ni? Ba inda zan je ban da nan. Ni kuma ban taɓa zuwa nan ɗin ban.
Ba komai, ai mun sani, na sani baki taɓa zuwa ba. Ba komai, aure ai yafi ƙarfin wasa. Aure sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya zama dole mu taimaka ba.
To barin tashi ko?
Eh, je ki.
To.
Je ki. Ba sai kin ƙara zuwa da kuka ba, kin ji ko?
To.
Kar ki ja ai ta nuna na a ce gidana ya zama gidan kwana kwana.
Kukan na dole ne. Kukan na dole ne.
To ba komai, in Allah yadda za a share miki kukan naki da hawaye.
To.
Kin ji ko?
Na gode. A tashi lafiya.
Yau, to madalla.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka dai wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ta za kai balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka je gani alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Iko Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da naga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Man Sani.
Malam Abu.
Ni fa akwai wani abu da yake damuna.
To.
Man Sani.
Me ke damun ka kai kuwa?
Yawwa, matsalar unguwar nan. Yara ƙiri-ƙiri Ba abin da suke sai buge-buge, sai a je a doke wancan, sai a je a yi fizge a ƙwace wayar wancan, a je can kango ka je ka samu an yi wa yarinya ƙarama fyaɗe.
To a wannan abin da yake faruwa, kaga yana ta faruwa kuma.
Na'am.
Ai ba laifin kowa ba ne, laifin mu.
Laifin mu?
Ah, to yaran nan fa a tare muke da su unguwa ɗaya, sun san mu, mun san su. Mun san gidajensu.
Gaskiya ne.
Amma aka bari abin yake faruwa.
Gaskiya ne.
Idan za a ɗau matakin da ya dace, gobe wani ba za a dinga yi ba. Amma saboda muna jin tsoro kowa ya kau da kai. Kuma muna nan yaƙi zai zo ya ci mu. In dai ba za a ɗau mataki.
To in ko haka ne, ina Malam Sani?
Ina jin ka malam.
Sai ku mun ajiye wannan tsoron a zukatanmu.
Yawwa.
Mu tashi tsaye mu nuna wa hukuma cewa mu masu taimaka mata ne.
Yawwa.
Mu taimaka wa hukuma wajen kakkaɓa irin waɗannan al'amuran. Idan ba haka ba muka ce sai hukuma ce za ta yi mana, to wallahi muna ji muna gani yaƙi zai zo har cikin gida ya ci mu.
Kuma ga wannan maganar tsoron da ka kawo a cire shi, shawara ce mai kyau. Domin duk ran da aka cire tsoron nan, aka je aka kama kowaye ya yi, aka haɗa shi da hukuma ta yi hukunci.
Yawwa.
Goben an ce wani ya yi ba zai kuma ba.
Gida gida mun san yaran nan.
A'a.
Sun san mu. Mu je a nuna gidan su yaro, a nuna uban yaro. A nan ɗan gidan nan yana yi wa mutane ɓarna. Nan gidan ɗan gidan nan yana yi wa mutane ɓarna.
To.
A je a kama shi, a danƙa shi ga hannun hukuma. Wani na baya ba zai ce zai yi ba.
To.
Ko ba gaskiya ba?
Ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Duk wanda ya shiga hannun hukuma ta yi hukuncin da ya dace.
Gaskiya ne.
To gobe darasi ne a gurin wani, ba wanda zai kuma yi.
To ka san abin da za a yi?
Ina jin ka.
Mu je mu gaya wa mai unguwa wannan shawarar. Shi ne uban unguwa.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gaskiya ba? In ya ɗauka ruwansa, in bai ɗauka ba, mu dai mun fita har ga Allah. Ko ba gaskiya ba? In ya ɗauka a yi amfani da ita, in bai ɗauka wato a zauna ta ci barkatan. Muna ji muna gani yaƙi zai ci mu har gida.
Gaba ɗaya abu ya.
Honorable ke jira? Ya ce ki ɗan jira shi kaɗan, gashi nan zuwa.
To na gode. Allah ya miki albarka. Na gode. Na gode. Allah ya sa a gama lafiya. Na gode. Ranka ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya sa a fi haka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa matsayinka ya fi haka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa kai shugaban ƙasa.
Amin ya Allah.
Na kuma gode.
Eh, ba komai wallahi. Yaya?
Magana ce take tafa da ni.
To.
Na je wajen baba.
Yawwa.
Sai ya turo ni nan ya ce duk bayanin da ne masa in maka.
Haka ne.
Dama auren jikata ne zan yi.
Eh.
To abin babu.
To fa.
Sai na je na gaya masa ya ce to ai babu komai. In zo in gaya maka.
Ba me?
Ba komai.
Tarkon
To fa.
Kamar katifa haka.
To.
Ko kabar duk dai wanda na samu daga ciki.
To.
Ana ta sa auren ne ana ɗagawa, ana sa ana ɗagawa, makota a min dariya.
To.
Ana son a fasa aure.
Abun ba daɗi sosai.
Babu daɗi wallahi. Shine sai na zo wajen baba, baba kuma sai ya ce in zo wurinka. In gaya maka cewar ga abin da nake tafa da ni.
Kina buƙatar me?
Ina buƙatar katifa ko koba. Wanda duk ya samu daga ciki.
Ba matsala.
Sai a taimaka min kamar inda Allah ya taimaka maka.
Ba damuwa.
Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka, Allah ya sa ka ga bayan makiyanka.
Amin, amin. Ai yi wa kai ne.
Na gode, na gode, na gode.
Shiga shi sai ku suka ku sai katifas. Na gode.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali,
Oh, ni yan nan na shiga uku. Idan na san haka ne ma da ban zo ba. 2,000 me za ta yi min? Abin da bai fi sai tsintsiya da mafiji ba. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, wayannan masu mulki. Ku yi ta kirarin za ku yi, za ku yi, ba yi kuke yi ba. Na zo neman taimakon ma ban samu Ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tarkon alƙali.
2,000 ya fito da damin kuɗi, ina fara ina mun na yanzu gashi zan fita da baƙin ciki.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Alhamdulillah, kyan tafiya dawowa.
Wallahi na dawo.
Yaya, kin dawo?
Na dawo.
Na ganke kuma ranki a ɓace. Ki an dace a kori kura ce ki tura ki ɗebo ka ɗebi kaya ko kuma kuɗi ya dankara miki?
Ba a dace ba.
To.
Kaga abin da ya bani.
Nawa?
2,000 ce kawai gata.
2,000 kamar za ki saro kwalli 2,000.
Kai ma ka faɗa.
Ta mai 2,000 ta Daidaita Sahu ya baki ko kuma a'a ya baki ne kafin ya bada babban sako?
A'a, in cika in sai katifar.
Kin gaya masa ni na turo ki kuwa?
Na faɗa masa, na ce mahaifinka ne ya turo ni domin wajensa na fara zuwa don in sami shiga a wurinka.
Amma da 2,000 ya baki wannan ko tsintsiya da mahuci ta siya.
To.
Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In baka taimaki mutum ba, me za ka yi masa?
To shi na gani.
Kana da halin taimakon nan kuma kai wakilin jama'a ne. Ya zama dole ka yi, a kanka yake, hakkinka ne ka yi.
Mutum ya fi 1,000 a wurin. Wai in Allah da ba zai sake koma wannan kujerar ba.
To ai Mu laifin mu kenan talakawa.
Tunda baya taimako.
Da shugaba ya yi ba daidai ba, maimakon a yi masa addu'a Allah ya da shi daidai, sai a yi ta tsine ma albarka, a yi ta aibata shi. Shi yasa mu kullum muke ta ganin ba daidai ba.
Sosai.
Allah ya rufe asiri.
Amin ya rabbi.
Ma 2,000.
2,000 ya bani, mutane suna ta yi da shi.
Dole ne ai.
Suna ta yi da shi.
Da ya shige nuna shi za a yi ta yi.
Ni ma na yi da shi, gaskiya na yi da shi. Na yi da shi. Na ce Allah wadaran wannan mulki, Allah wadaran wannan mulki da ba za a taimaka mana ba, kuma Allah da ba zai koma mulkin ba.
To je ki. Je ki.
2,000, 2,000, me zan siya da 2,000?
Bai kyauta ba.
Na tarawa jiki zan je za a bani kuɗin katifa sai a haɗa ni da 2,000.
Wallahi ban ji daɗi ba ne ma, bai kyauta min ba, ban ji daɗi ba. Aiki abin tausayi ce.
Ƙarshen bikin nan ma.
Kuma Marainiya wanda ya taimaki maraya. A taimaki maraya. Watan 'yan siyasa haka kuke mana kenan, haka kuke kenan ko 'yan siyasa.
To gashi nan dai ana ta tsine masa, ana ta tsine masa, ba shi da amfani. Ai ba zai koma ba wallahi, ba zai koma ba ko ni na yi addu'a ba.
Ai ba ni na tsine mar ba. Je ki, je ki. Ai ba ni na tsine masa ba. Mu ma talaka ai da laifin mu. Da shugaba ya yi laifi, ya ɗan yi ba daidai ba, sai mu haɗu mu ta tsine ma albarka. 2,000. Wallahi sai ta ban tausayi. 2,000 kamar ka bata jarin kwalli. Saboda Allah.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Takaicin yaron nan, takaicin yaron nan. Yanzu irin wannan ne in mutum ya yanke jiki ya faɗi sai ka ga ya rasa ɓarin jiki. Wannan ɗan banzan yaro ka dinga zuban min da mutunci, wai ni nan na isa da kai har ina ƙaba ba ina buga ƙirji, ashe ya ce ka baki kwakwalwar kama ba zan taimaka musu ba. Ni za a yi wulaƙanci, ni za a tozarta. 2,000, 2,000, ina tsiya ina 2,000, turo mutum 2,000, 2,000. Kai, eh, kan a samu cikin ka gado nawa na karya, ni za ka wa iskanci dan ka zama ka hau kujerar dan majalisa, kai ɗin banza, eh, kai ɗin wofi. Wa alaiki salam.
Sannu da zuwa.
Lafiya lau, ina gajiya?
Ina Amin.
Kina nan kalau, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. 2,000, 2,000.
Me ya faru?
Ina tsaya ina 2,000 in turo baiwa Allah. Wai yaron nan ce ba ta kuɗi za ta auren da jikar ta marainiya ya ba ta 2,000. Turo mai shi.
Ka yi haƙuri.
Turo mai shi.
Ka yi haƙuri mu je ka shiga ciki.
A wallahi ba zan shiga ba. Ke dai Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ji kan Allah ji Allah ya kara da lafiya da lafiya.
Amin, Amin, Amin,
Allah ya kara da lafiya. Allah ya raba ki da lafiya. Kin ji ko? Turo min shi.
Ba za ka shiga ba?
Ba zan shiga ba.
To yana ciki, bari in turo maka shi.
To madalla.
To.
Madalla.
Gaida gida.
To madalla. 2,000.
Ni da sannan ubanka. Ga 2,000 ka nan, ga 2,000 ka nan, ni za ka wulaƙanta ka tozarta ni ɗana na ɗan majalisar tarayya in turo uwar marainiya za ka yi mata kayan aure ko gado ko katifa, saboda wulakanci ka bata 2,000 kwalli za ta saro. Ga 2,000 ka nan, ni za ka wulaƙanta ka tozarta ni.
Baba, kai haƙuri.
In turo ba za, wallahi ba zan shiga ciki ba. Ka tozarta ni, ka wulaƙanta ni, mutane sai kuka suke da kai, ana ta zagin ka, ana tsine ma, ana ma Allah isa. Ka ja mun Allah nuna ni, ka za mun tozarci. Eh, wannan mata ta ka Allah mata albarka, baka kyauta mun ba. Ba zan wallahi ba zan shiga ciki ba.
Dama baba bata ne na ce ta shiga mota kuma a'a baba, dan Allah dan annabi kar ka zubar da hawayenka a nan gurin baba. Albarkarka nake nema, gamawa lafiya nake nema baba.
Wannan
duk mutumin da yake so ya gama lafiya a duniyan nan, idan ya bar maganar mahaifansa, wallahi ruwa ma sai an tauna masa baba. Ka duba Allah, ka yi haƙuri. Ko me kake so zan ma, me zan baka?
Inda ka san da haka, mutanen da suke tururuwa su zo gidanka da wanda suke zuwa gidana in turo su, da ka taimake su.
Baba, mutane ne ba a iya musu, ɗan adam sai Allah. Allah da ya halicce su ma, in an yi ruwa su ce ruwa, in an yi iska su ce iska, in an yi zafi su ce zafi, in an yi sanyi su ce sanyi. Ka yi haƙuri baba.
2,000 nan ita kenan a aljihuna na zare na miƙo ma.
Ka yi haƙuri baba.
Da zan to saboda ƙyale ta nan ta tafi da 2,000 wannan ta ce.
Ko me kake so?
Wallahi aljihuna ni ba na neman komai a gurin ka, ba na son komai a gurin Allah nake nema, ba abin da nake nema a gurin ka ba ni.
Ka yi haƙuri baba.
Kuma ina jan kunnanka, kaga mulki da kake ganin sa, wallahi ba duk abin da ka sani na rayuwar duniya babu abu tabbatacce wanda za a dawwama ana yin sa. Ka kiyaye kanka, ko shugaban ƙasa ne kai, ko minista ne kai, ko gwamna ne kai, ko ciyaman ne kai, ka kaddara kujerarka da kake kai kamar kujerar aski ce. Wannan idan ya je zauna a yi makwalkwal, wani in ya zo sai za a yi mar. To ka kiyaye kanka da duniya. Ba zan shiga ba, kuma matarka Allah ya mata albarka. Ba abin da zan ce sai in ce Allah ya raba ta da lafiya, Allah ya kara da lafiya. Ba komai, a ba zan je ba. Allah ya kara da lafiya.